Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa TV Plus Channel. Ku yi subscribe, like and share. Mun gode.
Labari da ɗumi-ɗumi, Alhaji Sheshe ya maka Amdaz a kotu. Shahararren furodusa ɗin nan Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe, ya maka jarumi Abdallah Amdaz a kotu bisa wani furuci da shi Amdaz ɗin ya yi a gaban Malam Aminu Daurawa a wani taron 'yan Kannywood da shi shugaban Hisba ɗin ya haɗa, inda hukumar take neman haɗin kan masana'antar domin ganin an tsaftace masana'antar da kuma harkar fina-finan Hausa. Inda a nan ne Amdaz ya kada baki ya ce a harkar ta fim akwai 'yan maɗigo, luwaɗi da kuma kawalai, wanda hakan bai yi wa mafiya yawan 'yan Kannywood daɗi ba. Wanda hakan ne ya sa Alhaji Sheshe ya ɗauki mataki a hukumance, inda ya ba wa Amdaz awa 44, wato kwana 2 kenan, da ya fito ya janye kalamansa sannan kuma ya ba su haƙuri, ko kuma hukuma, wato wanda aka fi sani da kuliya manta sabo, ta yi aiki a kansa. A martanin da shi Amdaz ɗin ya ba da, ya ce ya karɓi sammaci hannu biyu sannan ya bi ta da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya kuma ƙara da cewa yana so 'yan uwansa 'yan Kannywood su sani daga yanzu har Mahadi ya bayyana a busa ƙaho, babu wata kotu da ta isa ta sa shi ya ƙaryata kansa ko kuma ya janye maganganunsa. Sannan kuma ya ƙara da cewa ba awa 44 ba, ko agogo zai tsinke babu wanda ya isa ya sanya shi ba da haƙuri a cikin haƙƙin Ubangiji. Daga ƙarshe ya ce ya ba 'yan uwansa 'yan Kannywood dama su fito su ƙaryata maganarsa tare da ƙwararan hujjoji, ko kuma su amshi gaskiya su gyara. Shin menene ra'ayoyinku? Sannan me kuke gani ya kamata Amdaz ya yi? Shin ya fito ya ba da haƙuri ko kuma ya ƙyale maganan nan ta ci gaba da faskara? Sai na ji ku.